Shin haƙƙi ne akan malamai su faɗawa gwamnati gaskiya, ko kuwa idan suka yi haka sun ja da shugabanci? Menene ingancin maganar da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba zai shekara 2000 a ƙasa ba za a tashi kiyama? An bani mata sadaka babu sadaki, yanzu kuma na ji hankali na bai kwanta da haka ba, na iya bata daga baya? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo.
محمد نبينا بنور وادينا.
To kamar yadda muka saba, Malam zai fara da yi mana tambihi mai taken hali na gari jari, inda a yau za ku ji bayani akan kyakkyawan hali na 60 tuntuntuni akan ayoyin Allah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan mana da wannan Alƙur'ani wanda maganarsa ce tun daga Suratul Fatiha zuwa Suratul Nasi. Yana da surori 114, yana da aya 6,214. Wannan Alƙur'ani abin da ke cikinsa kashi biyu ne, akwai labarai, akwai hukunce-hukunce. Labaran da duka Allah ya bayar a Alƙur'ani gaskiya ne, hakanan dukkan abin da Allah ya faɗa na hukunci a cikin Alƙur'ani, wannan hukuncin adalci ne. Don haka kenan Alƙur'ani yana zagawa tsakanin gaskiya labari da kuma adalcin hukunci. Daga cikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani akwai ayoyi sama da 1,300 wanda Allah ta'ala ya faɗi yadda ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu na halittu iri-iri. Hikima waɗannan halittu ga baki ɗaya ayoyi ne da suke nuna samuwar wanda ya yi su. Da haka duk binciken da ake yi a kan sararin samaniya, da binciken da ake yi a kan ruwa da abin da ruwan ya ƙunsa, da binciken da ake a kan ƙasa da abin da ta ƙunsa na ma'adinai, da binciken da ake a kan tsirrai da bishiyoyi da abin da suka ƙunsa, da ƙwari da tsuntsaye da mutane da sauran abubuwa da Allah ya halitta masu ban mamaki wanda ba wanda ya san adadinsu sai Allah da ya halicce su. Duka ayoyi ne da suke nuna samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Musulmi duk abin da ya gani yana nuna masa abu biyu. Na farko, ya za ka ci moriyar wannan abin, sannan kuma ya wannan abin zai ƙara nuna maka girman Allah. Shi ake kira annafu wal irshad. Duk wata halitta ta Allah da kake gani a duniyan nan akwai amfaninta, akwai kuma abin da take nunawa. Amfaninta shine ta hanyar bincike za a gano amfaninta, tunda Allah ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da ke duniyan nan naku ne ku, dan ku aka yi shi. Kaga kenan akwai amfani.
Haka.
To sannan kuma bayan amfanin akwai kuma darasi da abin yake nuna mana na girman wanda ya yi shi. To musulmi ne kaɗai yake amfana da sanin girman Allah ta hanyar kallon halitta Allah. Wanda ba musulmi ba, inda muka yi tarayya da su shine wajen cin moriyar abin. Za mu ci moriyar abin tare da su.
Haka.
A yi bincike akan rana, akan taurari, akan wata, a faɗi abin da ɗan adam zai amfana ta hanyar waɗannan abubuwa. Amma kuma abubuwan suna nuna wanda ya yi su, to ta nan ne su suke makancewa. Da haka musulmi sai ya amfana ta hanyar naf'u da kuma irshadu. Abin ya amfane shi kuma ya shiryar da shi wajen sanin girman Allah da ƙaunar Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da bautawa Allah shi kaɗai ba tare da haɗa shi da abokin tarayya ba. Wannan yasa malamai suka kasa ayoyin Allah zuwa kashi uku. Akwai al'ayatul kauniya, su ne waɗannan halittun da muke gani. In mun kalli halittun nan me ya kamata mu yi? Tafakkur. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Sannan akwai ayoyin Allah da ake kiransu takawiniya, wato abubuwan da Allah yake yi yau da gobe, ya kashe wani, ya raya wani, ya ɗaukaka wani, ya ƙasƙanta wani, ya bawa wani, ya hana wani, ya warkar da wani, ya jarabci wani, wani a bashi, ya yi godiya, wani a hana shi, a ce ya haƙuri, wani ya bar garin nan yau, wani ya shigo garin nan yau, an kai wani asibiti yau, an sallami wani yau, wani an sallamo shi daga kurkuku yau, Wani kuma yau zai shiga. Wani ya gama karatu yau ya karɓi satifiket ɗin gamawa, wani kuma yau ya karɓi satifiket ɗin farawa. Ana bikin sunan wani yau, ana jana'izar mutuwar wani yau. Yau wani yana kuka ya rasa, wani yana dariya yau ya samu. To in ba Allah ba zai wannan?
Gaskiya babu.
To saboda kaga aya ce ta Allah.
Sosai.
To waɗannan nazaru ne a cikinsu. Sannan akwai al'ayatu shar'iyya, wato ayoyin da Allah ya sauka wanda muka faɗa na Alƙur'ani, maganganun Allah, wannan tadabbur. Liyadabbaru ayatihi wal yatazakkara ulul albab. Su kuma tintintini za mu dinga yi don mu ƙara sanin Allah, mu ga yaya za mu aiwatar da abubuwan da Allah yake so, yaya za mu nisanci abin da Allah baya so, ya za mu ƙara san Allah da girmama Allah da bin Allah. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da shi da sansa da girmama shi da kwaɗayin rahamarsa da tsoron azabarsa. Allah ya sa mu yi kyakkyawan rayuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin ya Allah. Karamakallah, yanzu za mu fara wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi, inda za mu fara da tambayar da ta fito daga Sha'aibu Soja da ke Bacirawa, da yake so ya san haƙƙi ne akan malamai su faɗa wa gwamnati gaskiya, ko kuwa idan suka yi haka sun ja da shugabanci.
Shi malami wanda Allah ya azurta shi da karatu, ca aka ya karantar da karatun yadda yake cikin hikima. Talaka zai karantawa, mai kuɗi zai karantawa, mai mulki zai karantawa, manya zai karantawa, yara zai karantawa, maza zai karantawa, mata zai karantawa, masoya zai karantawa ko maƙiya. Ya karanta abin yadda yake. Kada ya karkatar da wani abu saboda ƙauna ko saboda ƙiyayya. Wa iza qultum fa'adilu, in za ku faɗa Allah ce ku yi adalci. Ma'ana kada soyayya ta rufe maka ido ko ƙiyayya ta rufe maka ido. Shi mai mulki babban mutum ne, yadda ake gaya maka gaskiya ya bambanta da kowa, saboda mulki ya fi kusa da shaiɗan. Nan da nan sai shaiɗan ya samu girman kai ya ce an masa ba daidai ba. Shi yasa in dai mai mulki ya ba da dama ga malamai su dinga ganawa da shi a sirri, to an fi so a gaya wa mai mulki gaskiya daga kai sai shi. Amma idan bai ba da damar da za a gana da shi a gaya masa ba, to in akwai waɗanda suke ba shi shawara, an san kuma za su kai shawarar, to in an ga wani abu da ya dace a yi ko ya dace a bari ko a faɗakar, sai a gaya musu ko a ba su a rubuce su kai masa. Shi kuma ya nuna alamar cewa wannan saƙon ya je gurinsa kuma ya yi godiya, ko mai daɗi ne ko mara daɗi. To wannan mutane in ana wannan, to za ka ji malamai sun daina hawa mumbari, za ka ji malamai sun daina faɗar wasu abubuwa a gidajen rediyo ko wasu gurare. Amma idan an toshe maka shugaba ba za ka iya ganinsa ba, ko kuma waɗanda suke kusa da shi in an ji wani saƙo ba za su gaya min ba. To in ka fantsama shi a rediyo ko a talabijin ko a mumbari, to shi nan da nan ‘yan gulma ma sa kai masa.
Saƙon zai kai.
Nan da nan zai kai. Kuma wani abin takaici, sai ka shekara 10 kana yaba shugaba bai ji ba, amma ranar da ka faɗi wani abu guda ɗaya da ya ci karo da wani abu nasa, kafin rana ta faɗi ya samu labari.
Sosai kuwa. Cikin awa ɗaya ma.
To kaga wannan shi ne, saboda haka a malamai aikinsu su tsage gaskiya amma su yi amfani da hikima. Kada adawa ko ƙiyayya ko soyayya ta sa su ƙi faɗar gaskiya, kuma za su faɗi gaskiya su faɗe ta ta hanyar da ta dace. So da haka wani gaskiya ce amma in baka faɗi ta hanyar da ta dace ba, to sai a samu matsala. Wani kuma in ya ga wani ka ƙi gayawa wani gaskiya saboda kana son sa, shi kuma ka zo kana gaya masa sai ya ɗauka kamar Zaɓa mutum yake yi wajen faɗar.
Zaɓa kake.
Ko kuma ya ga cewa kai kana da wani ra'ayi daban da irin nasa, kuma ya yi abin kirki ɗaya, ya yi abin kirki biyu, ya yi abin kirki uku, ya ji ka shiru, sai da ya kuskure ɗaya sai aka ji ka kana, to kaga ba zai fahimce ka ba.
Gaskiya ne.
Zai ɗauka cewa wato kai in ka ga kirkinsa ma ba ka faɗa, amma in ka ga sharrinsa za ka faɗa. To in ko mutum ya san in ya yi abin kirki ya ji ka yaba masa ya ji daɗi, rannan ya ba na abin kirki ba ya ji ka kushe masa, to zai yi tunani ya ce, eh lalle malam rannan da muka yi abin kirki ya yaba mana. Tun da ka ga yau ya ce ba mu yi daidai ba, to ba mu yi daidan ba ne, a gyara.
Gaskiya ne.
Amma in ya ji cewa ko dai kai ta yabansa in ya kuskure kai shiru, to kaga wannan son zuciya ne. Ko kai ta sukansa in yayi daidai kai shiru, Wannan ma son zuciya ne. Abin da ya kamata in har za ka shiga cikin abin, to sai dai in an yi abin kirki ka yaba, in an yi abin da ba na kirki ba ka ba da shawara.
Masha Allahu. Shi kuma AA Bashir ya ce shi tela ne, ya daɗe yana sana'ar ɗinki, amma kuɗi sun ƙi zama. Daga ya samu sai buƙatu su yi awon gaba da su, ya ce don Allah a taimaka masa da addu'a.
To kai tela, waye ce sai ka aje kuɗi? Ai amfanin kuɗi dama su biya buƙata.
Haka ne.
Ina ga ai tunda dai buƙata ka tana biya, ka gode wa Allah. Man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa lahu quti yawmihi faka annama hizat lahu dunya biha dhafiriha.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya samu abu uku, wato ya wayi gari aminan fi sirbihi ko fi sarbihi, yana cikin zaman lafiya a cikin iyalansa, babu tashin hankali, babu fitintunu, babu rigima, ba tashin bama-bamai, ba kashe-kashe, ana zaman lafiya a ƙasa da gari ko yankin da kake ba tashin hankali. Mu'afan fi jasadihi, sannan jikinka ba inda yake ma ciwo, walahu quti yaumihi, kuma kana da abincin da zaka ci ranar, to fa kamar an baka duniyan nan ne da abin da ke cikinta.
Na'am.
Wasu suna da kuɗi amma ga tashin hankali. Wasu suna da kuɗi ba su da lafiya a jiki. Wasun kuma iyalansu suna cikin damuwa. Saboda haka kaga ashe kenan ba wai kuɗi ne kaɗai kwanciyar hankali ba. Ba kuɗi ne, a'a, jikinka ya zama yana akwai wanda yanzu lafiyar da ka samu ka rena ko ka ƙi damuwa da ita, akwai wanda yake da miliyoyin kuɗi da za a ce ya bayar da su duka ya samu lafiya da ya bayar. Sannan akwai wanda shi ba lafiya ce ba shi da ita ba, yankin da yake ciki ne babu lafiya.
Gaskiya sosai.
Gashi an tara kuɗin, an gina abubuwan duniya, amma tashin hankalin da ke yankin yasa babu nutsuwa. To da za su tattara duk abin da suka mallaka su bayar a sama musu zaman lafiya, da sun bayar. To kai da ka wayi gari lafiya a jikinka, yankinka ana zaman lafiya, buƙatar ka in ta taso kana yi ka biya, ne kake wani tunanin sai ka tara kuɗi? Haka Allah yana son mu dinga kallon na ƙasa da mu a harkar duniya domin mu gode masa.
Na'am.
Mu dinga kallon na sama da mu a harkar lahira domin mu ƙara ƙwazo. Amma in kana kallon na sama da kai a harkar duniya, to duk abin da aka baka ba za ka ce ka gode ba. To kuma rashin godiya shine butulci wa Allah, ko bai kamata mu zama masu butulci ba, musamman muka yi la'akari da abin da Allah ya mana na samar da mu, da yin mu musulmi, da yin mu a cikin al'umma annabi, da ba mu lafiya, da waɗannan alherin da Allah ya mana mu gode masa. An ce kullum in za ka roƙi Allah ya baka wani abu, ka fara yi masa godiya akan abin da ya baka.
Haka ne. Tambaya ta gaba ta fito daga Malam Aminu Andodo da ya ce menene ingancin maganar da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shekara 2000 a ƙasa ba za a tashi kiyama?
To, malamai wasu daga ciki sun ambaci wannan magana amma ba ta da inganci, wanda suka ƙaddara cewa duniya gaba ɗaya wai shekara 7,000 za ta yi daga wani lokaci can da suka lissafo, kuma suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ne a cikin shekara ta 6,000. Saboda haka zai zama abin da ya rage shekara 2,000 ne ya rage duniya ta tashi. Waɗannan abubuwa al'imamu Suyuti ya kasu Alhawi, kuma malamai shi kansa ya yi bayanin wato rashin ingancin abin.
Na'am.
Sannan malamai suka ce wannan bayani na cewa duniya ga lokacin da za ta tashi ba shi da inganci, hadisan duka daga na ƙarya sai mai rauni, sai kuma wanda aka roto daga Banu Isra'ila wanda ko bai kamata mu kafa hujja da su a wannan ba.
Na'am.
Sannan suka ce waɗannan bayanai duk da ake na cewa alkiyama ta kusa tashi saura, alkiyama ta kusa tashi, wannan Qur'ani ya faɗa, amma yaushe ne kusan? Gobe ne, jibi ne, gata ne, ba wanda ya sani sai Allah. Saboda haka in suka ce na farko in ka ce alkiyama ga lokacin da za ta tashi, kamar ka buɗe wa kowa ƙofa kenan ya san ma lokacin. Kuma Allah ya ce yas'aluka nasu anis sa'a wal inna ma ilmuha indallah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba.
Na'am.
Da kuma hadisin mal mas'ulu an habi a'lama min sa'il, kaga ya nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce kuma da inda ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha Innama anta munziru man yakhshaha. Da kuma inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul innama ilmuha indallah. Saboda haka ba wanda ya san yaushe za ta tashi alkiyama sai Allah subhanahu wata'ala. Ko malamai sun ba da amsoshi kamar Malam Ibn Qayyim, Malam Ibn Kasir, haka nan al-Imam Sakhawi da Ibn Hajar Asqalani a cikin Fatahil Bari, da Al-Qadi Iyad, da Sheikh Muhammad Hassan Sadiq Hassan, da sauran manyan malamai irin su Sheikh Ahmad bin Ibrahim Abul Ainain. Duk waɗannan malamai sun kawo cewa waɗannan labarai da ake jinginawa cewa alƙiyam ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai wuce shekara 2000 ba, to su malaman ma cewa ko waɗanda suka ƙaƙƙaddara wa abubuwa zai faru a lokaci kaza, lokutan sun wuce. Saboda haka abin da ya fi sauƙi mu bawa Allah yadda ya bawa kansa sani yaushe zai tashi alƙiyama. Abin da za mu ƙudire game da alƙiyama abu uku ne kawai. Na farko dai ta kusa.
Na'am.
Ayoyi da hadisai sun nuna mana ta kusa. Iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar, iqtaraba lin-nasi hisabuhum, ata amrul la azifatil azifa. Alƙiyama ta kusa. Sannan na biyu, akwai alamomi kashi biyu da suke nuna alƙiyama ɗin in ta kusa za a gansu. Akwai alamomi manya-manya, akwai alamomi ƙanana. Cikin alamomin nan da manyan da ƙananan an kasa su kashi biyu, akwai waɗanda sun wuce, akwai waɗanda suna nan tafi.
Na'am.
Sannan na uku, alƙiyama za a tashe ta ne ranar Juma'a, amma wace Juma'a, ta wane wata, ta wace shekara, a wane lokaci, babu wanda ya sani. Da haka wannan kawai uku za mu ƙudire. Alƙiyama ta kusa, tana da alamomi manya da ƙanana, wasu wuce suna kan hanya. Sannan za a alƙiyama ne Juma'a ba tare da sanin Juma'a ta wane wata ko ta wane sati ba. Amma cewa za ta shekara 2000, ba za ta shekara 2000 ba, wannan hadisin bai inganta ba. Da haka wannan magana ba ta da inganci, a bawa Allah shi ya san da zai yi alƙiyamarsa.
Gaskiya ne. Mai tambaya ta gaba ya ce an ba shi mata sadaka babu sadaki, yanzu kuma ya ji hankalinsa bai kwanta ba akan haka. Yake tambayar cewa ya iya bata sadakin daga baya?
Sai ya ba ta sadaki, dama an ce in an ɗaura aure ba tare da an ambaci sadaki ba daga baya, don auren bai lalace ba ai. Auren da aka aura shi babu sadaki ba ana nufin auren ya lalace ba. Kawai gyarawa za a yi, zai gyaru, kawai sai a ba da sadaki shikenan ya gyaru yawwa.
Na'am. Shi kenan.
Saɓanin wanda aka aura shi babu wali ko babu siga, babu sigan na karɓa na baka, ko kuma aka ɗaura shi babu wali, to wannan shine yake da matsala.
Na'am.
Amma ba a ba da sadaki ba, ko ba a gaya wa shaidu ba, waɗannan abu biyun za a iya gyara su. Shikenan sai a ce to an manta ba a ba da sadaki ba, don haka ga sadakin. Ko kuma ba a gaya wa shaidu ba, an yi kuskure, da aka aje a gaya wa shaidu.
Na'am.
Shikenan ya ce jama'a, wani da wance an ɗaura musu aure kuma ku zama shaida. Dama abin da ke tabbatar da ingancin auren abubuwa ne guda biyar. Na farko, muhallin ɗaurin aure shine ga mijin ga matar. Suna da lafiya, suna son juna, sannan an tabbatar da cewa ba sa cikin waɗanda suka haramta su auri juna.
Na'am.
Na biyu, waliyin da zai ɗaura wa yarinya aure gashi, ko ɗanta ne ko babanta ne ko kuma cikin waliyai. Na uku, ga sigar karɓa da bayarwa, ni wane ina neman auren ‘yarka wance, ce ni wane na amince na aura maka ‘yata wancan, ya ce na karɓa. Sannan na huɗu, ga sadaki, ko a bayar yanzu, ko an bayar kafin, ko za a bayar daga baya. Sannan na biyar, shaidu su shaida. To cikin abu biyar ɗin nan waɗanda suke su ba za a jinkirta su ba, dole a yi su a farko shine da siga karɓa da bayarwa da kuma wali. Amma maganar shaidu da maganar sadaki in ba a yi su a lokacin ba, daga baya a iya neman shaidun a sa, ko kuma a iya ba da sadakin daga baya. Da haka wanda ya auri mace ba a ba da sadaki ba, ya ji a karatu yanzu, to ya je ba ta sadakinta.
Kawai. Sai tambayar da ta fito daga Siraja Ya'u Ringim a jihar Jigawa. Ya ce, Malam, idan mutum ya aikata wani abu na saɓo amma ya tuba, duk da haka za a nuna masa wannan abin da ya aikata a lahira?
To shi saɓo in mutum ya tuba ɗayan uku yake kasancewa.
Ko a rage masa girman saɓan, ko a kankare masa saɓan gaba ɗaya, ko kuma ma a musanya masa saɓan ya zama aikin lada.
Na'am.
Duk waɗannan ana yi.
Ya samu bonus.
Ya samu bonus. Akwai wanda ma wato hadisin da ya zo sai Allah ya nuna masa zunubansa. Kaga wannan zunubin kai gan shi kamar dala da goron dutse. Ƙananan ake faɗa, bai ji ma manyan ba.
Na'am, na'am.
Sai an gama lissafa masa ƙananan gabaki ɗaya. Sai Allah ya ce to kaga da na ga dama sai in tona maka asiri, in wulaƙanta ka a duniya, amma kaga na rufa maka asiri yanzu, to na yafe maka. Sannan duk zunubin nan da kake gani na juya maka su sun koma lada. In ya ji aka sai ce Allah ina manyan.
Ɗan adam kenan.
Tunda ya ji yanzu ana musanya su ne su koma Alheri, zai ce Allah ina manya manyan.
alkhairi ba.
To saboda haka Allah da rahamarsa, abinda Allah yake so kai imani da shi, ka so shi, ka girmama shi, kai kwaɗayin rahamarsa, ka ji tsoron azabarsa.
Na'am, na'am.
In ya ce a yi, ka tashi ka yi gwargwadon ikonka. In ya ce a bari, ka bari. In ya baka, ka ce na gode. In ya hana ka, ka yi haƙuri. In ka yi laifi, ka tuba. In dai kana cikin abu biyar ɗin nan ba za ka taɓe ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu tuba, mu cika sharaɗin tuba, annadamu alama fata. Mutum ya yi nadamar abin da ya a baya, ya ƙudiri niyyar ba zai sake ba, sannan kuma ya daina aikatawa yanzu.
To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, amin summa amin. Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu baki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا من مكة حبيبنا.